Martaba wanda Allah cikin ikonsa da rahamarsa da ƙudurarsa ya ƙaddara saduwata da ku a wannan masallaci mai tarin albarka a garin Rimin Zayam. A yau Shawwal yana da kwanaki 17, hijiran ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yana da shekaru 1447, wanda ya daidai da 5 ga watan 4 shekara ta 2026 miladiyan Annabi Isa alaihi salam, idan hakan ya inganta. Ina mana sallama, sallama yan aljanna, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Bakin kuna ciwo ne? Kamar yadda muka sani, muna bi ne a ka'ida na Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi domin mu musulmai ne. Cikin ikon Allah da musamman kudurarsa, Allah ya kaddari mun yi azumin watan Ramadana lafiya. Cikin ikon Allah da ramsa kudurarsa, ga yau Shawwal yana kwanaki 17. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mana abubuwan da muka yi na kuskure, abubuwan da muka yi daidai, Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ladansa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana ganin wani Ramadanan masu yawan gaske cikin ƙoshin lafiya da imani. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala zaɓen da za a yi, Allah subhanahu wata'ala ya sa yi wannan zaɓe a sa'a. Alkhairan da yake ciki Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar mana, sharkan da za mu fuskanta a ciki Allah ya kawar mana. Wannan masifu da muke fuskanta na zubar da jini a arewa, Allah ba inda za mu je mu kai kukanmu mu tsugunna a gabanka mu yi sujada a gabanka sai kai kadai, kai ne mai wannan ikon. Allah muna roƙonka, muna masu ƙasƙanta da kawunanmu zuwa gare ka, ba don mun isa ba, ba don mun iya ba. Allah mun roƙe ka, ka kawo mana ƙarshen wannan masifa. Duk wanda suke da hannu a cikin wannan masifa, Allah ka san su. Idan mu sun ɓoye mana ba mu da idon ganin su, Allah kai ne mahaliccin mu, Allah ka san su. Allah ka ji tausayi muka kawo mana ƙarshen wannan masifa da bala'i. Sani yadda rayuwa take, mun ga yadda abubuwa suka lalace yanzu al'umma. Mun ga halin da muke ciki yanzu. Mun ga irin yanayi da mata da maza da 'ya'yanmu suka shiga yanzu. Mun ga inda ya rayuwa ya rikice mana. Muna ganewa? Mun ga irin halayyar da muka shiga. Muna zaune ne kamar mutane amma ba mutane ba. Menene nake nufi ba mutane ba? An ba mu ilimin addini, an ba mu na zamani, an mana sutura. Mun san abin da muke ciki, amma kwata-kwata yanzu mun nemi hanyar kaucewa mu fita daga tsari na Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wani lokacin ba ma tunani ma a matsayin mu na musulmai za mu mutu za mu tarar da Ubangiji. An karɓo wani hadisi daga Abi Huraira, daga manzo tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, inda yake cewa isharabu sabal mubiqati, mu nisanci abubuwa guda bakwai masu halakarwa. Haka ne, yau wannan shine topic ɗinmu kawai. Shine topic ɗin da za mu yi discussing a nan Rimin Zayam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce mu nisanci abubuwa guda bakwai masu halakarwa. Wayannan abubuwa guda bakwai masu halakarwa, cikin su shi yake kai mu ya baro mu, shi yake raba mu da imanin mu, shi yake raba mu da musuluncin mu, shi yake maida mu mu zama abin da ba shi ne ba, bayan irin gata da Allah subhanahu wataala ya mana. Muna ganewa? Idan kika ɗauka kika riƙe, kika duba cewa za ki iya kaucewa daga irin wayannan abubuwan, kika bi sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kika ɗamfari akan tsari irin na musulunci, to kin huta. Matuƙar ba haka kika yi ba, to ki sani cewa kina cikin tashin hankali. Tashin hankalin nan da zai zo kuma kina kuka da kanki, za ki zo ki kuka da kanki, ki rasa ta yaya kika yi kika fara, ta yaya kuma za ki kawar daga cikin wayannan masifu. Abubuwan da ya kamata ki gane a cikin wayannan rayuwa, akwai abubuwa da dama da ya kamata ki gane. Yanzu idan kika wayi gari, yadda za ki gane kina bin umarnin Allah ne ko ba umarnin Allah kike bi ba. A cikin abubuwan da za ki gane kafin mu je abubuwa guda bakwai nan masu halakarwa, me kike bi a rayuwanki? Idan kika tashi da safe, ki duba ki gani, in kika tashi da safe a rayuwarki, a bacci in kika tashi da safe, wa kike tunawa? Waye farko ke fara zuwa miki? Yanzu kin faɗa Allah da baki, amma abin da nake so, ina so ki ba wa kanki assignment. Ke a matsayinki na musulma, ni a matsayina na musulma, ki ba wa kanki assignment. Idan har da safe kika tashi, tsari ne na musulunci aka koya mana ko, idan kika tashi da safe, farkon abin da kike tunawa shine Allah. Ki tashi kina alhamdulillahi alladhi ahayana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur ko?
Shine abin da ya kamata ki ko? Amma yanzu cikin ni'iman da Allah subhanahu wata'ala ya mana, da ya kawo mana da hankali, wallahi majority ba Allah ake tunawa ba. Cikin abin da kike tunawa da farko shine ki ɗagi waya ki duba waye miki text. Haka ne? Ki duba waya waye kira ki. Kina tunani uwar adashe ta kira ki ko bata kira ki ba. Kina tunanin ki barkate ya gama rabuwa. Ɗaya kenan. Wannan kawai in kika duba kin san kin shiga masifa, kin shiga bala'i. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta da mu tashi da safe da godiya wa Ubangijin da ya halicce mu, ya sa muka yi baccin na rabin mutuwa, muka tashi muka wayi gari a wannan yanayi. Ke me kike tunani da safe? Abu na biyu, idan masifa ta same ki, in masifa ta same ki, waye farkon abin da kike fara tunawa? Wannan ina ba mu assignment ne. Ni na san Juwairiya kaina, balil insana ala nafsihi basira, ni na san kaina. Dukkanmu da muke nan kowa ta san kanta. Wa kike fara tunawa idan masifa ta same ki? Abin da ya kamata ki fara duba kenan. Wa kike fara dubawa daga zaran masifa ta same ki? Dan Allah, baiwar Allah, wa kike fara dubawa? Kin yarda da cewa a kaddaran ki ne akwai kaddara mai kyau da mara kyau? Kin yarda cewa babu wanda zai zo duniya Allah subhanahu wataala bai jarabce shi ba? In kin yarda da wannan, Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut wal nabluukum bisharri wal khairi, Allah ya ce fitna, summa ilaina turja'un. Dukkan rai zai ɗanɗana mutuwa. Za mu jarabce ku da abin da yake sharri da alkhairi. Allah ya ce dukkan su fitina ne. Allah ya ce sa'an nan za ku dawo wurin mu. Allah yana cewa afahsiban nasu an yatarku am yaqulu amanna fahum la yaftunun. Haka kawai muna tunani cewa kawai dan mun yarda cewa mu musulmai ne, kawai sai mu zo kawai dan mun yi imani da Allah, mun yi imani da Allah, mun yi imani da manzanni, mun yi imani da littattafai, mun yi imani da ranar tashin kiyama, mun yi imani da wuta, mun yi imani da kaddara alkhairinsa da sharrinsa, kawai shikenan sai mu kwanta, Allah ba zai jarabce mu ba. Dalilin da yasa Allah ya halicce mu akan jarabawa ne. So idan jarabawa ta same ki, farkon abin da zai tabbatar da cewa kina tare da Allah, waye kike tunawa tukunna? That is the question. Masifu da yawa idan ya same ki, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana da za a haɗa duk duniyan nan, a haɗa duk duniya domin su cutar da ke da wani abu, ba su isa su cutar da ke da wani abu ba sai abin da Allah ya rubuta miki. Da za a taru karkaf dan a amfanar da ke da wani abu, ba isa amfanar da ke da komai ba sai abin da Allah subhanahu wataala ya rubuta miki. So idan ko haka ne, duk alkhairi in ya same ki Allah ne, idan sharri ya same ki Allah ne. Kin yarda shine mai yi, kuma babu wani mahaluki da zai zo duniyan nan a matsayinsa na mahaluki da Allah ba zai jarabce shi ba. To matuƙar ba kya tunanin wannan a rayuwarki, tabbas za ki fada cikin wannan masifa da muke maganar sa yanzu.